Da kai za na fara duk lamari.
Wannan shirin namu na siyasar zamani wanda SK Hausa TV Abuja take gabatar muku da shi, inda akwai da yaushe wannan shirin yana shahara wajen zalubo muku manyan mutane wanda sunan su ya shura a harkar siyasa da ma tattaunawa da manyan mutane. Inda a yau za mu tattauna da mai girma ranka da za mu so mu ji cikakken sunanka da ma kuma sunan aikace-aikacen da kuke gudanarwa a wannan ɓangare.
Sunana Muktar Nasidi Leko Dandago, ni ne Director Planning Research and Documentation na jam'iyyar APC na jihar Kano.
Ranka daɗe, za mu so mu ji takaitaccen tarihin ka da irin gwagwarmayar da aka sha.
To, alhamdulillah, briefly, ni dai sunana kamar da na faɗa shine Muktar Nasidi Leko Dandago. Na yi shugabancin jam'iyya a 1999 a mazaɓar Dandago. Na yi kawunsila a Dandago 2004 zuwa 2007. Na yi speaker a ƙaramar hukumar Gwale 2007. Na yi supervisory councilor works a local government ɗinmu ta Gwale 2008 zuwa 2010. Na yi vice chairman na local government na ƙaramar hukumar Gwale. Kuma na taɓa yin takarar chairman a 2013 a jam'iyyar mu ta PDP, a lokacin muna PDP a ƙaramar hukumar Gwale, wanda kuma daga baya yanzu na zo na zama director planning research na jam'iyyar APC yau kusan tsawon shekara 7 kenan.
Mai girma darakta, wanne aikace-aikace wannan yake?
To, ai duk wanda ya ji an faɗa an ce planning research, abubuwa ne na dabarun yadda za a ci zaɓe da binciko hanyoyin da ya kamata a bi domin kaucewa matsaloli da samun nasarori a cikin wannan tafiya, shine gundarin aiki na.
Ranka daɗe, daga zaman ka darakta zuwa yanzu, ko akwai wani ci gaba da nasarar da ka fara wannan?
To, ai ni kamar yadda na gaya miki a cikin tarihi na, ni grassroots ɗin ɗan siyasa ne, daga ƙasa nake yi. Akwai wanda za ki gan shi yana yin siyasa ya je sama ya zama wani abu, amma ba shi da foundation a ƙasa. Saboda haka ni gida da waje a ko'ina ina ba jam'iyya ta gudunmawa, domin ni ɗan siyasa ne tun daga kan matakin agent har na kai na kansila a mazaɓa, ina da mazaɓata, har na kai na vice chairman a local government, ina da stake a local government ɗina, sannan na taho state. Saboda haka a kowane mataki ina ba jam'iyya gudunmawa kamar yadda ya kamata.
Me yake ƙalubalantar ka?
Abin da ke kalubalanta ta kawai ba wani abu bane illa in yi ƙoƙari in ga mutane sun samu fahimta, an samu haɗin kai da aminci a tsakanin al'umma, wanda in an samu aminci da haɗin kai, to shine kashin bayan samun kowace nasara da ake nema, domin shi hannu guda ɗaya baya ɗaukan jinƙa, dole sai an haɗu da wannan da wannan, kuma kowa ana da buƙatarsa. Kawai fata na 'yan siyasa in sun zo sun haɗa kansu, irin 'yan rigingimin nan da ake yi na primary election mu rage su, mu mai da hankali akan yadda za mu samu nasara a zaɓenmu na duk gari.
Gashi kuna shirin zaɓe gobe, na kowane shiri ake ciki?
To, kamar yadda na gaya maka, wa'annan abubuwa da kaga ana yin sa ai ba a Kano ba ce kawai, duk Najeriya ce, kuma duk tsarin nan iri ɗaya ne. Umarni ne da guideline da jam'iyya ta bayar. Kuma ko yanzu in baka da guideline ɗin dai ka yi browsing, za ka ga ka'idojin, za ka ga wanda suke da haƙƙi su zaɓa. Kuma in Allah da gobe za a yi wannan zaɓe.
To, me fatan ka ga 'yan takara kuma da masu zaɓe?
Fata na da 'yan takara da masu zaɓe, ina fatan Allah ya sa a yi taro lafiya, a tashi lafiya, kuma kowa yi haƙuri da wanda ya samu da wanda ya nema bai samu ba. Ya sani in ma ka nema yau baka samu ba, to gobe ma lokaci ne da zaka sake gwada sa'a ka. Yau in ka bi, kai ma gobe sai a bi ka.
Me burin ku na wannan jam'iyya shekaru a zaɓe na mai zuwa na ƙasa gaba?
Burin mu a samu kyakkyawar fahimta, a kuma samu nasara wadda za ta haifar da Kano State ci gaba, domin mu saka ɗan ba wanda bayan mu za ta zo ta alfahari da shi.
Mai girma darakta, a ƙarshe wani kira kake da shi wa matasa?
Ina kira da matasa su zama masu hankali, su zama masu yin aiki da lura duk abin da za su yi, su kasance sun yi abin da ba zai zama musu abin da za su yi da na sani ba gobe. Kowa ya iya matsayinsa, mai zaɓe yi zaɓe, ɗan takara ya tsaya a takararsa, shugabannin jam'iyya su yi aikinsa na shugabancin jam'iyya, su ma ma'aikatan tsaro su yi aikinsu na ma'aikatan tsaro. A ba kowa dama ya tabbatar da 'yancinsa a wannan zaɓe da za a zo a yi. Shi ne zai jawo kwanciyar hankali, kuma shi ne zai sa a samu nasarar da ake buƙata ba tare da tashin hankali ba.
A ƙarshe, sunanka da kuma fatan alkhairi ga mai girma gwamnan Kano.
Kamar yadda na gaya miki, suna na Muktar Nasiru Leko Ɗandago. Ni ɗan Gwale ne, saboda haka ina tare da mai girma gwamna kuma ina yi masa fatan alheri. Kuma kamar yadda kowa ya sani, Ko mutum yana so ko baya so, bai sai ce ba a yin aiki ba a wannan gwamnatin ta jihar Kano. Saboda haka fatan mu wannan abubuwan da muka yi, Allah ya dube mu, ya karɓi aikin da muka yi, ya sa mana a mizani, ya ba mu ladan abin da muka yi na alkhairi, kurakuran mu.
Wahidin da kai na fara lamari.